ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya nuna mana wannan rana ta Alhamis, 17 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 13 ga watan 10 miladiya 2022. Cikin wannan halka mai suna Taskar Maulidi, wacce muke kawo tarihi da sira ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama munasaba da wannan wata na Rabiul Awwal, watan haihuwar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Har yanzu muna cikin wannan littafi na Al'anwarul Muhammadiyya, wannan littafi na Shehu Yusuf Nabahani, inda muna cikin al-maqasidul awwal, wanda yake bayyana ɗaukaka ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da rigaye na annabta satin azal. Wannan makasadi haka yana bayyana tsarkin nasabar manzan Allah, nasabar manzan Allah. Manzan Allah ɗan nasaba ne ta asali tsarkakakkiya, da kuma wasu irhasat da aka gani tun a ɗaukan cikin manzan Allah. Duk da a cikin wannan makasadi za mu ji da maganar haihuwar manzan Allah, da maganar shayar da shi, da maganar renansa, da labarai da Allah ya bayyanar na aiko shi, da lokacin hijirarsa, da maganar yaƙoƙin manzan Allah, da yaƙoƙin da ya wakilta, da 'yan rundunoni da ya tura kai, da dai sirarsa a jere a jere a bisa shekaru, daga wannan shekara sai wannan, tun daga tasowarsa zuwa wafatinsa sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To a cikin wannan makasadi ake har yanzu. A wannan littafi da yake hannunmu a nusuka irin tamu ta wannan littafi na Al'anwarul Muhammadiyya, mai bibiyan mu a yanzu kai tsaye, muna maraba da dukkanin masu bibiyan mu, musamman a shafuka na fasahar sadarwa na Facebook, musamman ainihin wato shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya a manhaja ta Facebook, ko shafi na M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Faila TV mai Faila da rubutun Arabiya Faiba, ko shafin Ruhul Adab TV. Duk talabijin ɗinmu ce ta shafin Facebook. Duk wacce katara za ka samu irin waɗannan alaƙatu da muke gabatarwa. Dangane da waɗanda suke bibiyan mu ta manhaja ta YouTube, abinda za su rubuta su sacin a manhaja ta YouTube, Amina A Faira, wato mai karewa da RA kenan, Faira. Idan masu sacin a YouTube suka yi wannan sacin na Amina A Faira, to za su ga karatuttukanmu na wannan wata da ma sauran karatuttuka da yawa, gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore ya kwaranyo mana alfarmar manzan Allah. Uwa, daman shi mai wannan littafi ya ce a cikin wannan makasadi za ka ji nasabar manzan Allah. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wane ne ya haife shi, wa ya haifi mahaifinsa, wa ya haifi kakansa? Haka dai sai ya ce fa huwa sayyiduna wa maulana Muhammad bin Abdullah. Shi kam sunansa shugaban nan namu, majibincin lamarin nan namu, Muhammadu dan Abdullah Arrabe, abun fansar yanka. Kamar yadda kullum muke faɗa, shi maza Allah yana da laƙabi wanda ake kiransa Ibnu Zabihaini, ɗan ababen yankawa guda biyu, fansar yanka. Na farko Annabi Ismail alayhi salam, wanda Annabi Ibrahim ya mafarki yana yanka shi, ya bunayya inni ara fil manami anni arruhuka fanzur ma la tara, qala ya abati fa'al ma tumar. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan nassan a cikin Alqur'ani dangane da fansar Yankan nan na Annabi Ismaila, Allah ya ce wa fadainahu bi ribhin azim, muka fanshi Annabi Ismaila da yanka mai girma. To haka shi ma mahaifin manzo Allah wanda ya haife shi, kamar yanda Abdul Muttalib ya yi mafarkin cewa zai haƙa rijiyar Zamzam, kuma ya zo zai haƙa rijiyar Zamzam ɗin da wasu mafarki da ya yi, kuma aka nuna masa hanyoyin da zai gano rijiyar Zamzam, kuma ya zo zai haƙa. Ƙuraishawa ‘yan asali su ma suka ce ba za su bar Abdulmutallib ya ci wannan gajiya ya shahara da wannan daraja shi kaɗai ba, sai in sun yi gamayya tare da shi. Shi kuma ya yi da'awar cewa shi ya yi wannan mafarki. Har dai rigima ta su ta tashi a tsakaninsu, suka tafi ƙasar Yemen don wato tantance waye fi cancanta. To a cikin hanya a daji guzurinsu ya ƙare, ruwansu ya ƙare. Abdulmutallib ɗin dai shine ya hau taguwarsa yana tashi zai yi gaba, ruwa ya bulbulo a inda taguwarsa ta taka. To wannan ta sa sauran 'yan uwansa suka sallama masa, ya zo ya haka wannan rijiya ta Zamzam, wadda asalinta ta Sayyida Hajara ce da Annabi Ismail alayhi salam. To ko da lokacin da ya zo zai haka, rigimar kafin te kaure, sun masa gorin da shi Abdulmutallib ba shi da 'ya'ya da yawa, domin ɗansa ɗaya a lokacin ana kiransa Harisu, ana kiran Abdulmutallib Abul Haris, ko in munada ne a ce ya Abul Haris. To sun masa gorin yawan 'ya'yaye, saboda haka ya yi buri, ya yi bakance cewa duk lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi ‘ya'ya 10, to sai ya yanka ɗaya daga ciki. To kuma gashi Abdullahi walidin manzo Allah shine kyakkyawan balarabe a cikin ‘ya'yansa, kuma ya fi son su. Saboda haka ake nuna masa ya cika bakancensa. Haka ne ya tafi zai soke Abdullahi walidin Rasulullah. Su kuwa ainihin ‘yan uwan mahaifiyarsa, musamman ita Fatima mahaifiyar Abdullahi, ‘yan uwanta suka ce ba za su yadda ba. To nan ma dai rigima ta so ta kaure, amma an je gurin wannan kahina ta tambaye su idan mutum ya yi rantsuwa ko ya bakanci a cikin al'ada ko me yake bayarwa ya fanshi rantsuwarsa, suka ce raƙuma guda 10. Ta ba su kibiya, ta ce to ku je ga kibiya nan, ku je ku yi ƙuri'a, idan kun jefa ta, idan ta faɗa kan raƙuma 10, to Allah ya fanshi wannan abin yanka, sai ku soke raƙuma 10. In ku kibiyar ta faɗa kan wannan ɗa Abdallah, to lalle ku ƙara raƙuma 10. Wannan kissa doguwa ce, amma dai a takaicen za a fahimci da ta dosa. Haka suka zo suna ƙara raƙuma goma goma, kibiya bata faɗa kan raƙuma ba sai da suka tara raƙuma 100, sannan kibiya ta faɗa kan raƙuma, aka soke su, aka fanshi walidin manzon Allah. To idan ka ɗauka Annabi Isma'ila da shi Sayyidi Abdallah, shi sa ake kiran manzon Allah Ibnu Zabihaini. Shi da kansa yana cewa ana Ibnu Zabihaini, ni ɗan ababen fansan yanka ne guda biyu. To Abdullahi kenan shine Azzabi dan Abdul Muttalib. Masu bibiyan mu a littafin mun da ciki dan Abdul Muttalib ne. Wa ismuhu, shi Abdul Muttalib da ake cewa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ta ina ya samu wannan zama bawon Mutallibu? Mutallibu dan uwan Hashimu ne, Mutallibu dan uwan Naufal ne. To shi kuma Hashimu shine ya haifi Abdul Muttalib a Madina, kamar yadda muke ta maimaitawa a guraren majalisu na ittifalat na Maulidin Manzon Allah. Daman makasudin maulidi dai tattaunawa a lamarin annabi dan aji ai koyi a ƙara soyayya ga janabi na manzon Allah. Ko da ka ji ana cewa rana kaza za mu yi maulidi, rana kaza, a wannan taro muke bisa da zumunta a zawiya, amma mu kullum a maulidi muke wallahi. A kware da gaske kullum a maulidi muke. In ka ji mun ce ran Lahadi ta ƙarshen Rabiul Awwal za mu zauna da safe zuwa magariba a zawiya, yan garuruwa yan uwa su zo a taru, wannan sada zumunta ne don mu ciyar mu shayar mu sada zumunta. Amma mu kan maulidi ai a cikinsa muke. Kai ba ma maganar Rabiul Awwal ba, gaba ɗayan rayuwar mu a cikin lamarin annabi muke mu. Saboda haka yan uwa, shi Abdul Muttalib ɗin nan dan Hashimu ne, wanda Hashimun nan mun fara shi ya aure a Madina a unguwar Banin Najjar, ya auri Salma kuma ya barta a nan, kuma ta yi ciki da shi, kuma ya tafi shi Hashimu ya rasu a ƙasar Sham, kuma gashi an haifa masa ɗa. Saboda haka bayan ɗan ya girma, ƴan uwansa musamman Mutallibu ya tattake tafi Madina dan ya taho da wannan ɗa wanda ake kiransa Shaibatul Hamdi. Ko da ya ɗauko shi ya shigo Makka, sai ake cewa Mutallibu a ina ka sami yaro haka? Sai ya ce bawa na ne.
Ma'ana saboda ya saka yi saboda sirrin da yake cikin shi wannan Shaibatul Hamdi, sai ake kiran wannan Shaibatul Hamdi da Abdul Muttalib, amma ba bawansa ba ne, ai dan dan uwansa ne, ba a matsayin bawan ba. Wannan sakayawa akai, ba bawa ya mai da shi ba, a sakayawa akai, kuma jinin su ne. To shi yake ɗauke da sirrin manzo Allah, shi Abdul Muttalib. Yace wai su mu Shaibatul Hamdi. Na tabbatar an fahimci da aka dora. Gashi nan yanzu sunan ya zo, Shaibatul Hamdi sunansa, wato furfurar godiya. Allah ya saka wacce take mana rahoto daga ƙasar Riyadh, wacce take mana hidima, ta yi tambaya akan me ya fasara Shaibatul Hamdi. To mun ba ta amsa dai tuni, amma wala Allah akwai masu irin waɗannan tambayoyi, me ya fasara Shaibatul Hamdi? Domin an ba ta ma'ana ita kaɗai tsakaninmu da ita a WhatsApp, ba kowa ya ji ba, amma wannan kowa zai ji. Abin da ake kira Shaibatul Hamdi, an haifi shi wannan Abdul Muttalib ne, ana haihuwar sa ya ganshi da farfa, wato furfura. Furfura ce da shi tun yana jariri, shi za kira sa furfurar godiya ga Allah, shine Shaibatul Hamdi. To sunan Abdul Muttalib kenan, kakan manzon Allah. Shi kuma dan wasu dan Hashimu ne. Sunan Hashimu Amr bin Abdul Manaf, wato sunan Hashimu Amru dan Abdul Manaf. Abdul Manaf wai sumu al-Mughira, shi Abdul Manaf sunansa Mughiratu. Shi kuma dan waye? Dan Qusayyu ne. Yaya sunan Qusayyu? Sunan Qusayyu Mujammi'u, da suna na fa'ili Mujammi'u, domin yana tattara mutane yana musu aikin alhairi. Shi alhairi baya faɗuwa ƙasa banza. Duk zuri'ar da take so ta ɗore ce albarka, duk mutumin da yake so ƴaƴansa jikoki su yi albarka, to ya jibinci hidimtawa al'umman manzan Allah. Kai, bari mu gaya maka gaba ɗaya, tun kafin bayyanan musulunci, magana ciyarwa da shayarwa mutuƙar mutum yana yi, to sai ya ga sakamakon Allah a ciki. Kuma maganar taimakawa al'umma, ciyar da su, shayar da su, tufatar da su, gina abin da zai taimake su, asibiti ne, rijiya ce, makaranta ce, gyaran titi ne, wani abu ne da ɗan adam mutum ko da ba musulmi ne ko zai amfani wannan abun ba. Kuma shi mai yin abun shi kuma ko da ba musulmi ba ne, mutuƙar ka kafa abin da zaka taimaki al'umma, mutane ko halittar Allah, wallahi Allah sai ya kama taimako, sai ya taimake ka a duniyancan ka. Idan magana kafirci ake yi a duniyancan, sai Allah ya bayar wa wannan kafiri nasara saboda yana taimaka al'umma. In musulmi ne, har a lahira kuma. To saboda haka su waɗannan dangogi na sayyidina Rasulullah, idan mun bibiye su, za mu ji babu abin da suka tsaya kai da fata irin hidimta wa mutanen zamanin su. Ba musulunci aka ba, amma Allah sai ya sanya haka a cikin su. Saboda haka kai ne akwai duk damar da kake da ita a yanzu, muna kiran ka ne dan ka gane albarka kake nema, to ka hidimta wa mutane. Manzo Allah ya tabbatar da wannan a cikin hadisi. Dan amma manzo Allah ya ce arahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Ma'ana masu tausayawa Allah madaukakin sarki yana tausaya musu. Ku tausaya wa waɗanda suke ƙasan ku. Me ake nufi ƙasan ku? Wato wanda suke da buƙatun abin da kuka mallaka shine ƙasan kwana. Tunda ma'ana ce irhamu man fil ardi, ku tausaya waɗanda suke ƙasa da ku, ba wai waɗanda wato kuka girme su ba. A'a, mutum ko ya kai shekara 80, kai kana ɗan shekara 20, kuma kana da abin da zaka taimake shi ka raya shi, to wannan ka taimaka masa kamar yana ƙasan ka ne, saboda ya samu buƙatuwa a gurinka. Wannan ƙasa ɗin ba na nufin ta ƙasa ba. Shi sa idan an yi yare wasu suka rikita sai ce Allah a sama yake, Allah a sama yake. Ana yare ne da gwargwadon yadda ma'ana ta zo. Akwai majazi, akwai haƙiƙa. Na sha buga irin wannan. Yanzu ala sabilil misali, idan aka samu ma'aikata wadda take da hawan bene kamar hawa 6 zuwa 7, ana samun benaye wanda sun kai 7, hawa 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 su kai hawa 7. To sai ya zamana ogan wannan ma'aikata ɗin shi yana da larurar watakila ciwon ƙafa, ko kuma ya ce dai a yi masa ofis ɗinsa a ƙasa, shi ba a bene ba, a hawan ƙasa, a ginin ƙasa. Amma akwai waɗanda suke zartar da rubuce-rubuce, amma yarda da a aiwatar da wannan abin sai wannan wanda yake a ƙasa. An gane ƙasa da nake nufi, inda ba benen ba. Shi kuma inda za ka kai takardarka yana can kan hawa na 4, tunda hawa 7 ne, saura hawa nawa a sama? Saura hawa 3 a sama. Wannan ka je sa ma hannu ya ce to ragowar nan inda za a yi signing sai ka je gurin na saman mu.
Wannan inda za a yi signing sai ka je gurin na saman mu. Na ba gaya muku oga gaba ɗaya. Shi ba ba a bene yake ba. A ina yake? A ƙasa yake. To yanzu da shi wannan ma'aikaci na hawa na huɗu a bene mai hawa bakwai ya ce daidai gurin nan kaga sai ka je gurin na saman mu. To ina za ka yi? To shi ne a sama. To kaga shi kenan waccan ƙasa ita ce sama. To yanzu a yaran ka ma gobawan yare kana da haka, in Allah ce a amintu mafi sama'i, sai ka ji a Allah ya ɗaya a sama. Gashi yanzu a saman ka, kaga yanzu na ƙasan nan ba shine na sama. Wala Allah na can hawa bakwan ma ƙasa yake da shi na hawa hudun kuma ma. Ba ba gane karatu ba. To saboda haka ma'ana irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i, ku taimaki waɗanda kuka fi, shine fasarar. Wanda ya fi ku, ba wanda yake sama ɗaya ba Allah. Wanda ya fi ku waye? Allah sai taimake ku. Sannan hadisin manzo Allah ya bayyana cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu ko ma kana al-abdu fi auni akhihi. Abinda yasa muke kawo wannan hadisi, zaka ji silsilan manzon Allah sun dukufa cikin hidimta wa mutane. Allah ko ya ba su taimako tunda ya ba su manzon Allah kuma ya ba mu. A kware da gaske ya ba mu. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. To saboda haka shi Kusayyu ana kiransa mujammi'u, mai tattarowa. Shi kuma manzon Allah ana kiransa mujamma'u. Shi manzon Allah mujamma'u ne, shi kuma Kusayyu mujammi'u. Shi Kusayyu a zamaninsa yana tattaro mutane, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya tabbatar da su, ake kiransa mai tattaro mutane. To manzon Allah shi kuma mujamma'u ne, kuma mujammi'un ne kuma. Shi manzon Allah da ismul fa'il da ismul maf'ul. Manzon Allah mai tattaro mutane ne, ya kora su zuwa halaran Allah, kuma ya ba su komai. Kaga ya ci mujammi'u kenan manzon Allah. Sannan kuma manzon Allah mujamma'u ne, abin tattaro wa komai ne. Zamamtu rikaban shauqi anhu almujamma'a bihi jama'a Allahu almafakira ajma'a.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Mujamma'u na sunan manzon Allah ai ismul maf'ul ya ce zamamtu rikaban shauqi, na riƙi likama ta ƙauna anhul mujamma'a. Ina ka tafi? Shawul Islam ya ce na tafi gurin mujamma'u, abun tattarawa. Kamar me aka tare shi? Bihi jama'a Allahul mafakir ajma'a. A annabi Allah ya tattara dukkanin alfahara alfahara gaba ɗaya. Duk wani abu a nan birnin tarayyarsa take, annabi Muhammad kenan. To an sanya Kusai mujammi'u dan Kilabu. An ce Kilabu ɗin nan saboda jarumi ne, mafarauci ne na gaske. Shi yasa saboda yawan karnukan farautarsa ake kiransa Kilabu. Shi farkon kare ko a cikin musulunci akwai waɗanda suka halatta su riƙe, akwai waɗanda ba su halatta ba su riƙe. Wannan malaman fiqh za su sun ma bayani. Karen da ba farauta ake shi ba, wani gadi ake shi ba, wani ba, to rukunsa ba shi da amfani, domin kullum ƙira da yake sautar mutum na ladansa. Amma idan akwai dalili, to shi kare wata iriyar dabba ce. Domin Annabi Ibrahim yana da karnukan wato kiwo, su kansu ma gwalagwale yake samu sace ya baka yi almuzanci ca saboda kada gwalagwalen ya daure min, wato ya ja hankali na, ya tafiyar da tunanina. Shi ainihin wannan ainihin wato dukiya, wato a jikin karnuka ma yake ɗaura ta saboda yawan dukiyarsa. Saboda haka wannan kaka na manzo Allah sunansa Kilabu, amma asalin sunansa Hakimu dan Murra. Hakimu dan Murra, wato Murra shi kuma dan Ka'ab. Shi Hakimu ɗin nan idan mun karanta asira a cikin Hakimu ne silsilar Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina suka haɗu a cikin Hakimu, kakan manzon Allah na biyar, a nan suka haɗe. To shi kuma ɗan Murratu ne, Murratu ɗan Ka'abu. Wa kana tattami ilaihi Quraish. Shi Ka'abu ɗin nan shi kuma Qurayshawa ne suke taruwa a gare shi. Duk wani abu ba a zartarwa sai da umarninsa, sai da izininsa. Shi Ka'abu Qurayshawa gurin suke taruwa yawmal juma'ati, a ranar Juma'a. Allah ya bashi kaifin tunani da firasa da asararai ga suka lokaci zamanin fatar ne. Amma Allah ya baiwa wannan Ka'abu wani irin tunani da jin diririn hasken manzon Allah. Sai Qurayshawa suke taruwa a gurinsa ranar Juma'a, fa yakhutubuhum, ya musu hudubobi, wa yuzakkiruhum bi mab'athin nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ba su labari akwai annabi a cikin zuri'anmu. Akwai annabi a cikin zuri'anmu, yana ba su labarin zuwan annabi.
Wa yu'allimuhum, yana sanar da su bi annahu min waladihi, kuma wannan gagarumin annabi daga cikin zuri'ar 'ya'yansa take. Wa ya'muruhum bi ittiba'ihi wal imani bihi, kuma yana umartar su da idan annabi ya same su su bi annabi kuma su yarda da shi. To shi wannan Ka'abu dan waye? Dan Lu'ayyu, wato Lu'ayyu shine wato wanda ake kira Fihiru. Shi Lu'ayyu shi ake kira wato a shi Ilyasu ɗin nan. Wai zukaru ana ambatawa cewa annahu kana yasma'u fi sulbi tarbiyatan nabi sallallahu alaihi wasallam bil hajj. Shi Ilyasu lokacin da hasken manzon Allah yake tsatsansa kafin ya koma jikin Kindifa matarsa, shi ne yake cewa hatta tawa baitul mu'min min Kindifa aliya ta ta nuka kuɗin nan wanda Abbasu ya wake annabi. Saboda abin mamaki, su waɗannan Larabawa jinin manzon Allah suna sane da silsilarsu, duk wannan ɗaukaka tasu da wane ya shahara akan kaza suna rubuce da ita har zuwa Adnan, wasu su har zuwa Annabi Ismaila. Mun yi kaka na kaza mu, ai kaka na kaza mu, kaji irin matsayinsa, kaji irin ɗaukakarsa. To shi wannan Iliyasu ɗin a tsatsansa sai ake dinga jin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka yake ji a tsatsansa. Wannan tarbiyyar manzon Allah. Da kuma abin ya dawo jikin ita Hindifa matarsa, nan ma sai aka dinga jin tasbihin manzon Allah. Kuma ita Hindifa ita ce ta haifi gwarazan Larabawa, har ma Balarabe in ya kai ya kawo a matsayi dan Maka ne, a ce to ai kai dai baka danganci Kindifa ba, in kai dan Kindifa ne, jikan Kindifa, mu ga kaza. Suna alfahari da wannan Kindifa matar Ilyasu, ita ma an ji wannan tasbihi a gare ta. To shi wannan wato Ilyasu kenan, dan Mudar, dan Mudar. Shi kuma Mudar dan Nizar. Shi Nizaru ɗin nan abin mamaki, wannan Nizaru baban Mudar, an sa masa Nizaru ne, sumiya bizalika, an sa masa sunan Nizar ne ila li annahu lamma wulida wa nazara abuhu ila nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Shi Nizaru a lokacin da aka haife shi, mahaifinsa da ya kalle shi, shi Nizaru ɗin, wato sai ya yi farin ciki. Shi Nizar, sai mahaifinsa ya yi farin ciki, ya yi murna ƙwarai da gaske, ya tara mutane saboda ya ga hasken manzon Allah a jikin wannan Nizar. Ana bibiyan wayi. Ya tara mutane da yawa. Wato shi Ma'adu sunan mahaifinsa, shi Nizaru ɗan waye? Ɗan Ma'adu. To waye tara mutanen? Saboda ya ga hasken manzon Allah a jikin wannan ɗa nasa Nizaru. Ma'adu ne ya tattaro mutane, ya yi musu 19 ta arziki da abinci da abin sha da abubuwa na mamaki, ya yi godiya ga Allah. Aka ce wannan yaya kaka yi ce haza Nizaru, ai wannan ɗan nazarin, ai ɗan ƙarami ne ma, ai bai yi komai ba, ba wai ɗan ne ɗan ƙarami ba. Ma'ana ne kuka gani wannan baiwa da Allah ya bani, wannan hasken jariri da abin da yake jikinsa, ai wannan ma ai ɗan kaɗan ne. Da shi sa aka sa wannan ɗanasa kuma ai ɗan kaɗan, wato baiwarsa ‘yar kaɗan ce dangane da abin da ya gani na falala. Kaga anan ana nuna mana duk lokacin da Allah ya baka wata ni'ima ta haihuwa ko aure ko mulki ko wani abu, kamata ya kai wa Allah godiya da hidimtawa al'umma, kai wa Allah godiya da hidimtawa halittar Allah. Alkhalqu iyalullah, ita halitta ita ce iyalin Allah. Idan kana so ka ga cin nasara a rayuwa kamar yadda muka faɗa, ka hidimta wa mutane, ka hidimta wa halittar Allah, za ka ga yanda Allah zai ma kaɓaki na alhairi. To kaga shi ma'adu abin da yayi, ba gashi abin ya zo kuma cikin su ba, har mun ji sunansa yanzu. Ya ciyar wa ƙara sai ya ce inna hadha kulluhu nazaru. Yo ai wannan ɗan kaɗan ne ma, me na ci me na yi ma, ai ban biya haƙƙin wannan kyauta da Allah ya bani ba ta wannan ɗa. Ai qalilun, ai kaɗan ne bi haƙƙi hadal mauludi, da haƙƙin wannan abun haihuwa. Dama an ce mauludi ana nufin abun haihuwa. To fasummiya Nizara, sai aka kira wannan ɗa da suna Nizar, ɗan waye? Ɗan Ma'ad, Ma'ad ɗan Adanan. Waɗannan su ne wato ƙarshen tikewar wannan silsila ta farko ta manzan Allah wadda annabi yana tsayawa a kanta.
Amma fa manzo Allah sai ya haɗu har zuwa Annabi Ismaila, har zuwa Annabi Ibrahim, kai har zuwa Annabi Adamu alaihi salam. Silsilar manzo Allah tana nan, amma dai mashhuri manzo Allah idan ya zo nan yakan tsaya. Ibnu Dihiya ya ce a jama'al ulama, malamai sun yi haɗu, sun gamayya, sun haɗu. Wal ijma'u hujjatun, shi ko ijma'i hujja ce, ala anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah inna man tasaba ila Adnana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya danganta ne zuwa Adnan, walam yujawizu, bai tsallake gurin ba, ko walam yujawizu, ba tsallake ba daga nan. Amma akwai inda silsilar manzala take ɗagawa ɗin a jere, amma dai mashhuri musamman hadisi mal Buhari manzala yana ɗaya nan. Wa ani bin Abbas radiyallahu anhuma, an karɓa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su. Shi Abdullahi dan Abbas ya ce kana idan tasaba, idan manzon Allah ya danganta kansa ni ne dan wane dan wane dan wane dan wane, lam yujawiz Ma'ad bin Adnan, manzon Allah baya tsallakewa daga Ma'adu zuwa Adnan. Summa yumsiku, sannan sai annabi ya riƙe bakinsa, wa yaqulu, ya ce karaban nasabuna, masu dangane in suka tsallake a nan za su iya yin kuskure, za su iya yin daidai. Shine fasarar nan. Masu tsallakewa a cikin dangantaka in suka tsallake nan za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure. Shine kazaban nasabuna, mar kazaban nasabuna, kazaban nasabuna, sau uku ko sau biyu. Wa ibn Abbasin radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda gare su, ya ce baina Adanana wa Isma'ila thalathuna aban la yurafuna, tsakanin Adnana ɗin nan zuwa Annabi Isma'ila akwai silsilar mazaje, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, har aje kan Annabi Isma'ila sai an ƙirga ma mutane 30, sai an ƙirga ma mutane 30. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
قد كان خير الخلق فكما مفخما ولا هيبة والمجي فيه تقلب.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
وأظهر لون أدعج العين تزري بعين ما عند القميلة ترتقو.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
وأنجل عين آدم الشبر واسع جبين رسول الله والقرب أوسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
أزلت وقنا وجه داها مدور وليته كسا وصدر موسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهد.
Hadiyatun minna ilayka ya Rasulullah. Wato Abdullahi dan Abbas ya ce an ƙirga mazaje iyaye 30 daga Adananu zuwa Annabi Isma'ila. Kaga kenan ba wanda ya san sunansu kenan ana. To idan an gano sunansu kuma kaga shi kenan, kaga kenan da aka ce kazaban da sabuna, waɗanda suke tsallakewa sukan iya kuskure, sukan iya dacewa. To Abdullahi dan Abbas ya nuna akwai su ɗin kenan. Wa an Ka'ab al-Ahbari, daga Ka'ab al-Ahbari, anna Rasulullah, anna Nura Rasulillahi, shine aiko, anna Nura Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, hasken manzan Allah, lamma sara ila Abdul Muttalib, da ya dawo jikin Abdul Muttalib daga Hashim kenan ko, wa adaraka, ya kai mukamin balaga, nama yauman, ya yi bacci a wata rana fil hijiri, a farfajiyar harami, fanta baha makahulan. Abdul Muttalib yana bacci aka zo aka sa masa kwalli. Yana bacci aka turo mala'iku kenan, suka sa masa kwalli, suka shafa masa mai da turare, ya tashi da tufafi kyawawa. Kawai sai tashi ya gani da kaya ga turare, ma'ana an masa an gyara shi kenan.
An sa masa kwalli, an sa shafa masa mai, an sa masa turare, an yi masa ado. Kad kusiya hullatal bahai, an tabbatar da shi da wasu kayayyaki na alfarma wani jamali da kyau. Ba baqiya mutahayyiran, sai ya mota to su suka yi min haka, daga ina ina bacci a zo a yi min haka? Abdul Muttalib aka yi haka, la yadri man fa'ala bi, bai gane wanda ya masa haka ba shi Abdul Muttalib, wanda ya masa irin wannan. Fa kaza abuhu biyadihi, sai mahaifinsa shi Hashimu sai ya ɗauki, an gane ai, ya ɗauki Abdul Muttalib. To kaga anan wajen tarihi dama ce tarihi wa in ka riƙe shi ba wai kad ka riƙe ba, kuma in ka bar shi ka bar ilimi, ko ba haka ba? Ai mu ai da makaranta a baya, ai Hashimu ai ya rasu a Sham, ko Abdul Muttalib ai mahaifinsa ai ya rasu a Sham bayan ya aure Salma, ko? To amma anan sai suka nuna shi sannan Hashimu ma yana nan. Allah shine masani. To sai shi Hashimun ya riƙe hannunsa, sun manta laka bi ila kanat Quraishin, ya tabbata shi zuwa bokayen Quraishawa. Fa asharu alai, suka yi wa Hashimu nuni cewa bita zawiji, to ya masa aure. Fa zawwajahu, sai wa wannan ɗana sa Abdul Muttalib aure. Wa kanat tafuhu minhu ra'ihatul miski, duk inda Abdul Muttalib ya shiga kanshin almiski ne alabafar tsarkake. Wa nuru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yudi'u, sai ga hasken manzo Allah yana kyalkyalawa fi gurratihi, a goshin Abdul Muttalib. Wa kanar Quraishun, su Quraishawa sun kasance idza asaba haqatun, idan sun gamu da fari shadidun, rashin ruwa da rashin rayuwa, taqul bi yadi, sai su riƙe hannun Abdul Muttalib fa takhruju bihi, su fita da shi. Me za su tawassuli? Ila jabal Sabir, zuwa dutsen nan na Sabir. A fa yatafarraquna, sai su ainihin a rarrabu, su rarrabu. Fa yataqarrabuna ne, fa yataqarrabuna, sai su qurbani, sai Allah dan matsayin wannan, dan hasken da yake jikin wannan Abdul Muttalib kenan. To hasken waye? Hasken manzo Allah shine. Fa yataqarrabuna, sai su qurbani, ibada kenan, ila Allah, zuwa ga Allah. Wa yasaluna, su roki Allah an yasqiyahumul ghaisa, shayar da su ruwan sama. Fa kana yugisum, Allah ya nemi musu haka dan manzan Allah, dan hasken manzan Allah. Wa yasqihim bi barakatin nuri Muhammadin, Allah ya shayar da su saboda albarkar hasken annabi. Allah ya mana komai alfarman manzan Allah. Walan ma kadima Abarhatu malikul Yamani, lokacin da sarkin Yaman wanda ake kira sarkin Habasha ɗin nan Abarha ya zo dan ya ruguje ɗakin Ka'aba, sakamakon wasu Larabawa sun je ziyara ga ɗaki irin ɗakin Allah ya kama su, har dai abin da ya akwai nufin ya zo ya ruguje ɗakin Ka'aba kafin a haifi manzon Allah kenan da kwana 52. Sai da Allah ya ambaci wannan shekara ta zuwan manzon Allah, sai da Allah ya ambaci abin da su Abarhatu suka zo su yi wa ainihin ɗakin Ka'aba su ruguje. Sura ce guda wata sunanta Suratul Fili, wanda masana asbabun nuzuli sun san wannan, wato dalilin saukar. Wato lokacin da Abarhata ya zo, shi wannan sarki na Yaman, lihadamil harami, dan ruguje masallacin harami. Wa balaga zalika Quraish, labarin ya isa wa Quraishawa. Qala lahum Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ce la yasilu ila hadha albayti, ai bai isa ya zo gurin wannan ɗakin ba, mu muna da yaqini Abrahata duk mulkin sa, duk ƙarfin sa, duk hayayen da yi, bai isa ya zo gurin wannan ɗakin ba. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba zai zo ba, ba zai zo wannan ɗaki ba, anna lahu rabban yahmihi, domin ɗakin yana da Allah da zai kare shi. Sun mastaka Abrahatu ibla, sannan Abrahatu ya ƙwace raƙuman Qurayshawa kaf wanda suke nan Abdul Muttalib, saboda shine jagora. Wa ganamaha, da tumakansu. Wa kana li Abdul Muttalib fiya 400 naqatin. Abdul Muttalib yana da raƙuman da aka bashi amana da kiyayewa, raƙuma 400. A wata ruwaya 200 ne, amma anan malam ya kawo 400. To a lokacin shi Abdul Muttalib yana kula da waɗannan raƙuma. Faraki fi Quraishin, Abdul Muttalib sai hawa shi ma a cikin Qurayshawa, hatta tala'a jabal Sabir. Shi Abdul Muttalib ya hau wannan dutse na Sabir. Fastadara nuru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala jabini. Yana hawa kan wannan dutse na Sabir, sai ga hasken annabin nan ya zagaya, ya zagaya, ya fito a goshinsa. Rasulullahi kenan, Muhammadu Nur. Ya zagaya a goshin Abdul Muttalib kar hilal, kaman farin wata, kaman wata wato sabuwar kamawa. Wan akasa shu'a'uhu, sai hasken wannan manzan Allah na goshin Abdul Muttalib yayi sunkuyo alal baitul haram akan Ka'aba. Falamma nazar Abdul Muttalib ila zalika, da Abdul Muttalib ya ga wannan haske ya zagaya, ya zagaya, ya zo kan Ka'aba ya kewaya. Mai Abdul Muttalib ya ce, kala, sai ya ce, ya mashar Quraishin, Ya ku tattaran Qurayshawa, irji'u, ku koma, kad ku fitum, wallahi an gama. Wannan azalimin sarkin ba abin da zai yi. Eh, kaga a yanda Allah ya je su kenan. Hasken manzo Allah ne ya zagaya a goshin Abdul Muttalib, ya zo ya zagaye Ka'aba. Shi ko shine jagora a lokacin Abdul Muttalib, ce kawai kowa ma ya tafiyarsa, ba abin da za a yi, kuma ba abin da aka yi din, amma an yi abin da kuma da aka yi. Mama su a gare su ba abin da zai same su, waɗannan da suka zo su za su hallaka. Ita ku koma, faqad kufitum hadha al-amra, an isan muku. Fa wallahi mastadara hadha an-nur, ya ce na rantsa muku da Allah, irin wannan hasken da yake jikina ba zai taɓa kewayawa mini da gare ni, illa an yakuna zafaru lana, sai rabautuwa da nasara a fafatawa a gare mu za ta zama. Faraja mutafarriqina, kowa ya tafiyarsa. Summa inna Abarahata arsala rajulan, sai Abarahata ya turo wani gagarumin wakili, wani mutum mai ƙarfi dogarinsa, min qaumi, daga jama'a sa. Falan ma da kala Makkata, da wannan dogari na Abraha ya shigo Makka, wa nazara ila wajhi Abdul Muttalib, ya kalli fuskar Abdul Muttalib. Abraha ya hawo wa dakirata Mamur. To wannan giwa ta kalli Abdul Muttalib, tana kallon Abdul Muttalib, fa baraka, sai ta durƙusa. Fa baraka kenan, sai ta durƙusa, ba albarka bace ana. Fa baraka, sai wannan giwa ta durƙusa, kama ya burkul ba'iru, kaman yanda amalar raƙumi ke durƙusawa. Wa kharra sajidan, wannan katan toran giwa ya faɗi yana mai sunkuyawa a ƙasa. Wa antaqa Allah ta'ala fila, Allah sai jefawa wannan ke ya biyo ta jikinsu. To ya ce haske, wato amincin Allah ya tabbata a bisa hasken da ya biyo ta jikinka, shine wato fasarar da za ta hau kan wannan. Walamma da kala jeshu Abraha li hadimil Ka'aba, lokacin da rundunar Abraha ta shigo don ruguje Ka'aba a Sharifa madaukakiya, barakal filu, sai wannan toron giwa ya kwanta ya durkusa. Fadarabu, suka dake shi, suka dake shi, fi ra'si, a kansa, darban, duka, shadida, mai tsanani, liya kuma dan ya tashi. Fa a ba yake ina ba zai tashi ba, ya gano abin da ya gano, bala'i ne yake tafi. Eh, ashe za a turo musu bama bamai daga jahannama da tsuntsaye. Fa ba fa tawajjahu raja, sai fa wajjahu ko fa wajjahu raja, sai suka juyar da shi zuwa garin su Yemen. Fa kama, sai ya tashi, wato gida yake so a gudu. Shi ya gano abin da ya gano, su ba su gano ba. Imam al-Busiri ya faɗo na cikin Hamziya ai. Eh, wato da yawa mun ga abin da ba shi da hankali an jefa masa hankalin masu hankali. Iza abal fil ma ata sabil fil walam yanfa il hijawa zakau. Lokacin da abota giwaye, giwar ta gano bala'i, amma su mahaukata ne. In sun dake ta za ta ruguje Ka'aba, sai ta kwanta. Da sun juyar da ita zuwa gida sai ta tashi ta wajen gida. Sun kasa ganowa gida. A inda rabon a sha duka ko? Idan daraban a sha duka barba ta maganin komai. Idan daraban a sha duka barba ta maganin komai. Ya ba ku an ba. Idan
daraban a sha duka barba ta maganin komai.
Idan daraban a sha duka barba ta maganin komai.
Idan daraban a sha duka barba ta maganin komai.
Na kirkiro ma baiti, ka je ka dora. Yawwa, yawwa, idan da rabon a sha duka. Giwa ta gaya musu a koma, sunan namijin giwa ba giye. Giye. Ka taɓa jin wannan? To namijin giwa kenan, giye. Eh, ya juya wato zai tafi garinsu. Fa ba fa wajahu rajiyan ila yamani fa qama, sai miƙe. Summa arsalallahu alaihim tayran awabila. Allah ya turo musu tsuntsaye tawaga tawaga min albahar, daga kogin jahannama, ma kulli ɗairin min ha salasatu ahjarin, kowane tsuntsu yana da duwatsu guda uku tare da shi, hajarun fi min qarihi, dutse guda a bakinsa, wa hajarani fi rijlaihi, da ainihin duwatsu guda biyu a kafafuwansa, ka amsalil adasi, kaman girman gujiya. Adasi, an san gujiya yi, eh, gujiya. La yusibu ahadan minhum illa halakadu. Wannan tsuntsu da yake jefa mamamai tana tura masa gano in dai yaki ne, in baka iya na sama ba za a ci kasan ka. Sai su ma jiragai marasa matuka, jiragen yaƙin bama bamai da rocket da suke harba, ai duk ta sama ne. Saboda yaƙi da Allah ya nuna wa duniya za a haifi manzo Allah da ya yaƙi Abraha, ta sama ka yaƙe su, amma ta ƙasa kam sun fi ƙarfin jaziratul Arab, amma Allah ya hallaka su.
Fa kharaju, suka fita, haribi na suna gudu, ya tasakadu na suna faɗuwa, bi kulli tariqin, a hanya kowanne aka ga mushinsa. Wa usiba Abrahatu fi jasadihi, aka samar wa Abrahatu bala'i a jikinsa, bida'in cuta, fatasakada ya dinga gutsurewa, an mulatan amula, gunduwa gunduwa, yatsa yatsa, ya dinga zubewa a ƙasa. Na fata ana ganin gurin. Wasala minhu sadidu, sirkami ruwan ciwo ya dinga kwaranya, wal qai'u, da ainihin jini da ruwan, wato wadamu da jini suka dinga zuba, wa mata, ya mutu. Hattan sada a kalbuhu, har sai da zuciyarsa ta faɗi ƙasa. Wa ila hadhihi alqissa ashara subhanahu wa ta'ala. A wannan kissa da muke karanta ma Allah ya ambata linabihi sallallahu alaihi wasallama, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Iyaka an ka karanci alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kai magana shekara haihuwar manzon Allah, kai maganar me ya afku a shekara haihuwar manzon Allah. Idan ka zo suratul shita'i ka faɗi silsilan manzon Allah, domin Qurayshawa take magana da ayyukansu. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan ila akiru surata, zuwa ƙarshen sura. Wa qad kana hadhihi alqissatu dalatan ala sharafi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan kissa ta kasance tana nunawa a bisa ɗaukakar shugaban mu annabi Muhammadu, wa irhasan, da sharar fage, nubuwati, ga annabtarsa, ai ta asisan, ai sharar fage, ɗora foundation ta riga ɗa kenan laha, ga annabtar manzon Allah, wa izazan liqaumihi, kuma da buwa yadda al'ummarsa, buwa yawa ce ga Qurayshawa. Duk duniya sai ta zama tana jin tsoron Qurayshawa, ba a taba su a zauna lafiya kenan, saboda Allah yana kare su. Shine liqaumihi bima zahara alaihim min al-i'tina'i, saboda abin da ya bayyana gare su na daga kulawa, hatta danatil arabu, har sai da larabawan duniya suka sunkuya zuwa gare suka zo suke suna neman wato goyon bayan Qurayshawa, su ma'ana suna jin tsoron Qurayshawa. Wata kadar larabawan duniya suka kudure sharafahum, cewa da kabilan manzan Allah manya ne, wa fadalahum, masu daraja ne, ala sa'irin nasi, a bisa sauran mutane, bi himayatin lahi ta'ala lahum, saboda kariyar da Allah ya musu, wa dafaihi, da tunkuɗewa, anhum, wato dai tunkuɗe Qurayshawa, makar Abraha, sharrin nan na Abraha, allazi lam yakun li sa'iril arabi qudratun ala qitalihi, domin a lokacin babu yadda za a yi larabawa su iya tunkarar Abraha, ba za su iya ba. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa tsuntsu ya kwata-kwata da su. Wannan duka daga Allah ne. Walamma faraja Allah ta'ala an Abdul Muttalib wa raja'a Abraha khaiban. To lalle a nan za mu kwana saboda lokaci. Eh, za mu kwana a nan yan uwa saboda lokaci. Ya zai za mu dace akan walamma faraja Allah ta'ala an Abdul Muttalib, ko yayin da Allah ya gama wannan, domin ya an gama komai, an ci nasara kenan. To Allah ba mu nasarori, albarkan manzo Allah. Duk abin da muke nema duniya da lahira Allah mana da shi. Allah ya tsare mu daga sharrin masharranta, alfarman manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Yan uwa, za mu tsaya a nan insha Allah, sai gobe gaba da gwargwadon abin da ya sauka cikin wannan ainihin halka ta taskar maulidi. Ko da yake dai gobe ina gani gobe juma'a ce ko gobe ta cikin kyakkyawa abin koyi da taska din za a tattauna, saboda program ne mustaqilli. Allah ya kai mu alfarman manzo Allah, Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya ba mu da dukkanin kunji kunji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah nasamir. To mun kai da kyau. Ga mura ga zafi.